Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke muku barka da warhaka cikin zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. A cikin shirin bayan mun kawo muku labaran duniya za ku ji cewa nasarar da Najeriya ta samu a shari'ar birnin London ta kawar da biyan tare sama da dala biliyan 11 ga kamfanin P&ID ta jefa al'ummar ƙasar cikin murna da ɗauki, ciki har da shugaba Bola Tinubu. To ko me hakan ke nufi ga rayuwar al'ummar ƙasar? A biyo mu don jin ƙarin haske. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar polio yau a duniya, shin ko an cimma muradin kawar da ita jamhuriyar Nijar? Muna tafa da ƙarin bayani. A ƙasar Mali kuwa hankula sun karkata kan yankin Kidal da ke zama shalkwatar tsaffin 'yan tawayen Azbinawa na Azawad, bayan ficewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA. Muna tafa da fannin na siyasa da kuma lafiya jari. To amma bari mu fara da labaran duniya tare da Latifa Mustapha Jafar.
DW labarun duniya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci Isra'ila ta kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa a yaƙin da take da Hamas. Isra'ila na neman taimakon Falasɗinawa a ƙoƙarin gano waɗanda aka yi garkuwa da su a zirin Gaza. Wata kotu a Pakistan ta bayar da belin tsohon Firaministan ƙasar Nawaz Sharif. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira ga mahukuntan Isra'ila da su kiyaye dokokin yaƙi da tallafin jin ƙai a yaƙin da suke da ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Macron ya bayyana haka ne yayin ziyararsa a birnin Tel Aviv na Isra'ila, inda ya ce tilas ne su yi yaƙi cikin rashin tausayawa, sai dai kuma dole a bi ƙa'idoji domin dimokuraɗiyya ce ke yaƙar 'yan ta'adda. Dama dai Isra'ila da ƙungiyar tarayyar Turai da ma wasu ƙasashen yamma sun jima da ayyana ƙungiyar Hamas a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. A nan kuma sakin da ƙungiyar Hamas ɗin da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu ta fara sako Isra'ila wanda ta yi garkuwa da su a yayin harin ranar 7 ga wannan wata na Oktoba na bazata da ta kai Isra'ila da ya halaka sama da mutane 1,000. Daga cikin waɗanda ƙungiyar ta Hamas ta sako har da wata mata da aka ce jami'ar wanzar da zaman lafiya ce da kan yi aiki akan iyakar Isra'ilan da kuma yankin zirin Gaza, mai shekaru 85 a duniya, Yocheved Lifshitz, ta ce matasan Falasɗinawan da suka sace ta sun bata kashi akan hanya, sai dai kuma daga bisani sun yi matuƙar kula da su ta hanyar ba su abubuwan da suke buƙata baki ɗaya, har ma da turo likita domin ya duba lafiyarsu. A hannu guda kuma sojojin Isra'ilan sun rarraba wasu takardu a yankin zirin Gaza na Falasɗinu suna masu buƙatar Falasɗinawan su ba su bayanai akan Isra'ilawan da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tare da yi musu alkawarin sakanta musu da ba su kariya. Saƙon dai na kunshe da cewa in har kuna fatan zaman lafiya da kuma kyakkyawar rayuwa a nan gaba ga 'ya'yanku, ku yi taimakon jin kai nan take ta hanyar bayyana mana abin da kuka sani kan Isra'ilawan da ake garkuwa da su a unguwanninku. Sojojin Isra'ila sun yi muku alkawarin sakanta muku da ba ku tsaro da kariya da kuma hasafin kuɗi har ma da sirranta bayananku. Kimanin Isra'ilawa 200 ne dai ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gazan ta kama kuma take garkuwa da su yayin harin bazatan da ta kai a Isra'ila da ya halaka mutane 1,400 ranar 7 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, wanda kuma ya sanya yankin na Gabas ta Tsakiya cikin halin tasku. 'Yan sanda a ƙasar Cyprus sun sanar da cafke wasu 'yan Siriya guda 10 wani farmaki da ya tarwatsa tunga ta uku ta masu ta mutanen da ke safarar bakin haure zuwa tsibirin Lampedusa tsawon watanni. A tattaunawarsa da manema labarai, kakakin 'yan sandan na Cyprus Christos Andrew ya shaida kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa bayan mutane 10 suna kuma neman wasu biyar, kana sun samu makudan kuɗi da yawansu ya kai euro 16,000. Kame mutanen na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan Cyprus ɗin suka bayyana cewa bakin haure 'yan ƙasar Siriya masu yawa sun taru a gabar ruwan Lebanon, inda suka ce ta yiwu suna shirya yadda za su shiga Cyprus ɗin ne da sauran ƙasashen nahiyar Turai da suka saba shiga ba bisa ƙa'ida ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Babbar kotun Pakistan ta bayar da belin tsohon firaministan ƙasar Nawaz Sharif zuwa ranar 26 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki kan tuhume-tuhumen cin hanci da rashawar da ake masa. Kotun ta sami Sharif, wanda ya yi firaminista ƙasar har sau uku, da laifukan cin hanci da rashawa a tuhume-tuhume biyu jim kaɗan bayan kifar da gwamnatinsa a shekara ta 2017. Ya dawo Pakistan a makon da ya gabata bayan shafe shekaru 4 yana neman mafaka ta ƙashin kai a birnin London na ƙasar Birtaniya. Mahukuntan ƙasar China sun sauke ministan tsaro Li Shangfu da kuma ministan harkokin ƙasashen ƙetare Qin Gang daga majalisar zartarsuwar ƙasar a wani ɓangare na kwaskwarima da take gudanarwa. Sai dai kafar yaɗa labaran China CCTV da ta ruwaito labarin bata bayyana wanda zai maye gurbin Li ba da aka jima ba a gan shi a bainar jama'a ba, kana babu wani dalili da aka bayyana na cire shi. Haka kuma an cire ministan fasaha da kirkire-kirkire Wang Zhigang da kuma ministan kuɗi Liu Kung, duka a cikin ƙoƙarin da gwamnatin take na yin kwaskwarima a gwamnatin. Ƙarshen labaran duniyar kenan, Abdulkarim Gareka.
To a gaida Latifa Mustapha Jafar da zagaye na farko na labaran duniya.
DW harkokin yau.
To bari mu shiga fagen shirye-shiryen, inda farawa da Gabas ta Tsakiya. Da yaƙin Isra'ila da Hamas ya ɗaiɗaita al'ummar zirin Gaza kusan miliyan 2.5 sakamakon lugudan bama-bamai da Isra'ila take yi tsawon wato makonni, wanda ya sanadiyar asarar dubban rayuka. Daga birnin Alkahira, wakilin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da rahoto kan halin da ake ciki.
Ƙasa da mako guda bayan da ta sako wasu 'yan Amurka biyu da ta kame a yayin farmakin da ta ƙaddamar kan Isra'ila makonni 2 da suka gabata, ƙungiyar ta Hamas ta sake sako wasu mata biyu tsofi 'yan ƙasar Isra'ila, guda mai shekaru 85 da kuma 'yan shekaru 79, saboda dalilai na rashin lafiya da jin ƙai. Kuma kamar yadda kakakin rundunar Alƙassam Brigade ta mayaƙan na Hamas, Abu Ubaida, ke faɗi, wannan somin taɓi ne.
نحن نتعامل مع الأسرى بما تمليه علينا تعاليم ديننا.
Ya ce muna ta'amali da fursunonin yaƙi ne bisa ƙa'idodin da shari'ar musulunci suka gindaya mana, yadda muke jinyar masu raunukansu, muke kuma ba su irin abincin da muke ci, ba kuma ba su irin makwancinmu. Akwai baƙi a cikin waɗanda muka kama, akwai kuma waɗanda ke cikin matsanancin hali na jinya da tsufa. Waɗannan muna ɗaukar su a matsayin baƙi ne da muke girmama su. Za kuma mu sako su da zarar dama hakan ta samu. Sai dai abin takaici, daga cikin fursunoni kimanin 120 ɗin da ke hannunmu, 22 daga cikinsu sun mutu sakamakon lugudan wuta kan mai uwa da wabi na hauka da jiragen yaƙin Isra'ila ke ci gaba da yi kan zirin Gaza.
22 أسيرا منهم لحياتهم حتى الآن.
Tuni dai jikanin tsofin da aka sako ɗin suka yi ta godiya ga waɗanda suka taimaka aka sako da kakannin nasu, musamman ma ƙasashen Qatar da Masar.
אנחנו מרוגשים.
Ya ce muna matuƙar farin ciki da sako kakanninmu da aka yi. Sun faɗa mana irin yadda aka dinga terere su a hannun waɗanda suke tsare da su, yadda aka sanya su ƙarƙashin kulawar likitocin da ke ba su magungunan da suka saba sha. Muna fata su ma sauran fursunonin da ake tsare da su za su samu a mayar da su hannun iyalansu.
ובאופן כללי.
Ci gaba da sakin fursunonin yaƙi da ƙungiyar ta Hamas ke yi dai ya jefa gwamnatin Netanyahu cikin tsaka mai wuya sakamakon matsin lambar da take fuskanta dangane da makomar waɗannan fursunonin. Isaac bin Shalom mai ba da shawara ne kan harkokin tsaro a majalisar Isra'ila Knesset ya ce akwai buƙatar a sake lale dangane da batun fursunonin. Ya ce zai yi matuƙar wuya idan muka ƙaddamar da samame ta ƙasa kan zirin Gaza mu iya 'yanto dukkanin fursunoninmu da ransu ko da lafiyarsu. A ganina a yanzu, bayan da muka yi nasarar ragargaza madafan iko na Hamas, mafi alfanu gare mu shine mu tattauna da wakilan ƙungiyar ta Hamas don fanso sauran fursunoninmu da ke hannunsu, ko da kuwa ta hanyar musayan fursunoni ne da ƙungiyar ta 'yan ta'adda Hamas.
השמדה מוחלטת של ארגון החמאס.
Duk hakan dai yana wakana ne a daidai lokacin da kakakin gwamnatin ta Hamas Salama Ma'aruf ke cewa Ƙididdigar baya-bayan nan da suka tara ta waɗanda hare-haren kan mai uwa da wabi da Isra'ila ke ci gaba da yi a kan zirin na Gaza ya kai ga halaka mutane 5,233, cikinsu kuma adadin yara ƙanana ya doshi 2,123, a yayin da mata suka kai 2,421, cikinsu har da likitoci 59 da kuma ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya su 27. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a Najeriya, nasarar da ƙasar ta samu a shari'ar da wata kotu a London ta yanke ta kawar da taron sama da dala biliyan 11 da aka kakaba mata sakamakon takaddama a shari'ar ta da kamfanin P&ID ya jefa al'umma cikin murna da nishaɗi. Har ma suka fara bayyana ra'ayinsu kan sakamakon shari'ar da har shugaba Bola Tinubu ya bayyana farin cikinsa a kai. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da mana rahoto.
Samun nasara a wannan shari'a da ta kai ga fuskantar kikaka da aka fuskanta, abin da ya jefa Najeriya cikin hali na tsaka mai wuya, muhimmi ne a daidai wannan lokaci. Domin Najeriya ta shiga ɗoki sosai bayan da kotun ta birnin London ta yanke shari'a da ta kawar da wannan tara da aka yi mata a hukuncin da aka yi a baya da ya nuna a doke ka ne a hana ka kuka. Domin kwangila ce ta gina masana'antar sarrafa iskar gas da tun a shekara ta 2010 da Najeriya ta baiwa kamfanin, amma aiki ya kai su ga bayyana a gaban kotu bisa zargin cin hanci da rashawa. Amma aikin ya kai su ga bayyana a gaban kotu bisa zargin cin hanci da rashawa da ya so ɓata sunan Najeriya a ƙasashen duniya a wannan fanni na kwangiloli na sarrafa iskar gas da man fetur. Barista Abdulhamid Muhammad masani ne a fannin shari'o'i na ƙasa da ƙasa da ke Najeriya.
To wannan hukunci a idon duniya ya nuna cewa in da ba a janye shi ba, da ƙasar Najeriya ko da yaushe za ta zama kaman tana da babban zargi akan munamuna ko kuma al'amura haka na cin hanci, ko kuma na al'amuran za a yi kwangila ko kuma a ba da kwangila ba a zo an yi ta ba, a ce an yi domin a fitar da kuɗi. Wannan nasarar gaskiya tana da nasara ce gaya wanda kusan wanke gwamnatin Najeriya aka yi da akan wannan kamfani da yake so ya cuci gwamnatin tarayya akan cewa an yi waɗannan kwangiloli kuma sannan ba a yi su ba.
Da ya bayyana tasirin wannan nasara, tun dai gwamnatin Najeriya ta bayyana matuƙar farin cikinta sakamakon shari'ar da ta samar da sauƙi a gare ta da al'ummarta. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana murna akan yadda kotun ta yi watsi da abin da ta bayyana da ƙoƙari na amfani da zamba cikin aminci akan Najeriya. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
Najeriya ta ci wannan ƙara, kuma gwamnatin Najeriya ta adana wannan kuɗi dala biliyan 11.6 da ya kamata a ce da ba mu ci ba, da an sa mun biya.
A yanda ake ci gaba da maida murtani akan wannan hukunci da ya faru, ko menene alfanun da ke tattare da wannan, musamman kawar da wannan tara daga kan Najeriya a daidai lokacin da ƙasar ke fama da koma bayan tattalin arziki da faduwar darajar takardar kuɗin tata naira? Dr. Isa Abdullahi masani ne a fannin tattalin arziki da ke Najeriya da ya bayyana man cewa.
Wannan hukunci gaskiya ya zo da abu mai alfanu da daɗi, domin gaskiya tsakani da Allah, wannan maganar cewa a ci tarar Najeriya dala biliyan 11, hankali na ya tashi. Wannan kuɗi fa wajen tiriliyan 11 kenan fa, ko sama da haka ma a darajar naira. To ina muka samu ma tiriliyan 20 da nawa muke kasafin kuɗi na shekara guda da kyar muke, sai mun yi kama kama, mun haɗa da nan mu haɗa da can, sai a ce kusan rabin kuɗin kasafin kuɗin mu za a mana tara a wata ƙasa. Ai kaga akwai nakasu. To wannan ya rage mana hatsarin da za mu faɗa na matsaloli na tattalin arziki a ƙasa, kuma cikin ikon Allah zai bar mana abin da muke da shi a yi gwargwadon abin da za a iya yin aiki da shi da kuma inda za a tallafa ma wanda za a tallafa.
Najeriya dai ƙasa ce da ke da arzikin iskar gas mai ɗimbin yawa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kada da ya shafa, ana ta da sashen Hausa na DW. To madalla.
Yayin da a yau ake bikin ranar yaƙi da cutar shan inna ko polio da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ware, inda cutar ta jima tana illata mutane a duniya, musamman ma a nahiyar Afirka. To shin ko an kai ga cimma manufa a yaƙin da ake domin ganin an kawar da cutar a jamhuriyar Nijar? Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya duma na kalubalen da ke tattare da yaƙi da cutar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Daidai da sauran ƙasashen nahiyar, jamhuriyar Nijar na daga cikin waɗanda suka zage dantse gurin yaƙi da cutar ta shan inna ko kuma polio da ta lahanta dubban yara a ƙasar, duk da kuɗaɗen da ake zubawa daga masu hannu da shuni gurin shawo kan lamarin. To ko me yasa ake samun jan kafa gurin magance cutar? Major Mustapha Hamma wani ƙwararren likita ne ya ce.
Kullum likitoci suna ci gaba da bincike. In aka ce ma yaro guda kamu da wannan malata, to a ɗan lokaci kaɗan yara da yawa akan iya samu sun kamu da wannan cutar.
Sama da shekaru 30 dai da ƙasar ke fafutukar ganin kawar da cutar, har yanzu ana ci gaba da yi wa yara 'yan ƙasa da shekaru 5 shaushawar rigakafi, in ji Madankadi, malamar da ke kula da yaɗa labarai a babbar asibitin jiha.
Za mu ce an samu galaba. Yadda aka san cutar wannan na polio a da ya rage sosai, ba kamar lokacin nan ne na da wanda mutane ba su gane da wannan shaushawan ba, amma ana samun guda-guda, amma ba kamar da ba. Shi ya sama har yanzu ana ci gaba da wannan shaushawar.
Duk da wannan yunkurin, har yanzu ana samun wasu da ke nuna turjiya, inda alƙaluma daga hukumomin kiwon lafiya a matakin jiha suka tabbatar da samun misalai ɗaiɗaiɗai har so 165, kamar waɗannan magidatan da suka buƙaci da na lulluɓe sunayensu.
Mu polio an kai mana da zambari ya yi maɗana.
Kana ganin ba ka tauye 'ya'yanka ba?
Babu wata tauya, babu ma cutar bale su laƙa ne wace cuta wai polio. Polio yau.
To ai akwai guragu waɗanda aka ce sakamakon polio ce, su kan kansu guragun sun gai.
Da yawa an ka aihuwa guran mu.
Polio.
A'a, ni ban reda a ba ɗan ɗana polio saboda ni ban sha shi kuma babu radda za a ba ɗana shi.
Wa ya gaya maka baka sha su?
A saboda tsohuwa ta gaya min kuma ban ba ta reda an ka ba mu shi kuma ba mu reda a ba ɗiyan mu. Ƙarshen ta ma a ba su polion nan su sha shi ma su ki samu aihuwa gaba.
To ai likitoci sun tabbatar da ba haka zancen yake.
Likita da gwamnati da likita sai Allah.
Sai dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta sake salon yaƙi, inda ta bijiro da wani shiri na amfani da malaman musuluncin da sarakunan gargajiya da masu ragowa a kafa waɗanda cutar ta tagayar da su da duk wasu masu ƙarfin faɗa a ji wajen faɗakar da al'ummar ƙasar, abin da ya ba da wasu nasarorin rage samun turjiya, kamar yadda Malam Aliyu Salau, wani malami, da Salu Suleiman, shugaban ƙungiyar masu ragowa a kafa, ke ba da shaida.
To ni diba ni ce to ni wanga al'amari gaskiya Allah in dai shi zai zama sanadi, sai ce kai a ci gaba da yin wannan allura, ba za a yi kuka da ni ba, dan abin in ya faru ga ɗana kenan sai a ce saboda ba a yi ma wannan allura na ba shi sanya, sai ce a ci gaba da yi. In dai wannan abu in dai ana yi ba za a kawo mato, insha Allah a yi ta yi.
Ni na ma agganau na illa da shikkawa tun da ni ma'aiwana sun tabbatar san zuwa an kai likita an auna an ce dalilin ƙawata guda ta lalace polio na dalili.
A shekara 2020 ne dai hukumar kiwon lafiya ta ƙasa da ƙasa WHO ko kuma OMS ta cire sunan ƙasar ta Nijar daga cikin jerin waɗanda cutar ke haddaba. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Anan kuma yayin da a yau ake bikin tunawa da ranar rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan haɗaka ta ƙasashen duniya na fuskantar ƙalubale a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Mali, inda aka buƙaci ficewar dakarun wanzar da zaman lafiya na MINUSMA. Sai dai kuma a daidai lokacin da wannan runduna mai sojoji sama da 10,000 ta fara ficewa daga Mali, tare da miƙa sansanoninta ga sojojin ƙasar, hankula sun karkata kan yaƙin wato yankin Kidal da ke zama shalkwatar tsaffin 'yan tawayen Azbinawa na Azawad masu fafutukar raba ƙasar gida biyu. Muhammad Tijjani Hassan na ɗauke da rahoto.
Tuni dai komai yakan kama game da ficewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su 11,289 da ke jibge a Mali, bisa tsarin da aka cimma da gwamnatin ƙasar da ke yammacin Afirka na su tattara su fice a farkon watan Nuwamba mai kamawa. Sai dai saɓanin yarjejeniyar da aka cimma, tuni MINUSMA ta fara harama, inda ta fara hannata wa sojojin Mali sansanoninta, ciki har da na Tessalit a ƙarshen makon jiya, sannan kuma da na Aguelhok a kwanaki masu zuwa. To sai dai yayin da dakarun da suka kwashe shekaru 10 suna aiki a ƙasar suka fara tattara komatsansu, hankulan masana da ma 'yan Mali ya karkata kan yankin Kidal da ke zama hedikwatar 'yan tawayen Abzinawa na Azawad, masu neman ɓallewar yankin bayan sun yi fatali da yarjejeniyar birnin Algiers wacce aka rattaba a shekarar 2015. Hasali ma a 'yan kwanakin nan ƙazamin fada ya ɓarke a wannan yanki da ke arewacin Mali tsakanin sojojin ƙasar na Fama da 'yan tawaye a ƙoƙarinsu na karɓa iko da sansanonin da MINUSMA ke shirin bari.
Tuni dai a cewar hukumomin jin kai wannan lamari ya haddasa ƙaura ta dubban mutane daga yankin sakamakon ɓarin wutar da ɓangarorin biyu ke yi. To sai dai Amadu Aya na jam'iyyar Koden da ke Mali ya ɗora laifi ga rundunar ta MINUSMA da yake zargi da yin maƙarƙashiya sakamakon gaggauta ficewarta daga wannan yanki tun ma kafin lokacin da aka tsayar ya cika.
Les populations se sentant, n'est-ce pas, en insécurité.
Ya ce wannan mataki zai tilasta wa al'ummomin wannan yanki da a baya suka samu sauƙi a game da matsalar tsaro tserewa, kuma hakan zai iya haifar da yunwa nan gaba tare da ƙarancin kayan kyautata rayuwa. Dole ne al'umma su yi ƙaura zuwa yankunan da za su tsirar da rayukansu. A nawa tunani wannan mataki na Majalisar Ɗinkin Duniya sam bai dace ba, domin ya kamata ta yi la'akari da halin da fararen hula za su iya faɗawa sakamakon wannan mataki na gaggauta ficewarsu tun ma kafin wa'adin da aka tsayar ya cika.
N'est-ce pas, soit protégé.
To sai dai ga 'yar fafutuka a shafukan sada zumunta Fatuma Heber, tashe-tashen hankulan da ke faruwa a yanzu haka a arewacin Mali tsakanin sojojin ƙasar na Fama da 'yan tawayen Abzinawa na Azawad ba abu ba ne da ke yi wa kowa daɗi ba. Hasali ma matashiyar na mai tunanin cewa ya kamata gwamnati da 'yan tawayen su ɗinke wannan zaman doya da manja domin ci gaban ƙasar da al'ummarta. Ta ce a nawa tunani wannan yaƙi tsakanin gwamnati da 'yan tawayen Abzinawa da suka yi fatali da yarjejeniyar birnin Algiers baya da fa'ida ko guda. Ina tunanin cewa sasantawa ita ce mafita. Sannan kuma ya kamata rundunar MINUSMA ta mutunta dokokin Mali a game da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na samar da kwanciyar hankali a ƙasar. Shekaru 10 wannan runduna ta yi a Mali ba tare da tsinana komai ba. Don haka bai kamata ba idan za ta fice ta dagula al'amura fiye da yadda suke a shekarar 2012 kafin zuwanta a wannan ƙasa ba.
Plus mal qu'en 2012.
A yanzu haka dai ana fargabar wannan riga malam masallaci da rundunar ta MINUSMA ta yi na ficewa daga Mali kafin cikar wa'adin da aka bata ya kai na iya haifar da dagulewar al'amura a arewacin ƙasar, musamman ma a yankin na Kidal inda ake ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa tsakanin sojoji da 'yan tawaye a ƙoƙarin karɓa iko da wannan yanki da ke a tazarar kilomita 1195 da birnin Bamako, fadar gwamnati.
To a gaida Muhammad Tijjani Hassan da wannan rahoto. Nan gaba kuma masu sauraro akwai wasiƙunku da ma saƙonnin rayuwanku.